Assalamu alaikum masu sauraro. Sabon littafin Agola wacce ta rubuta Yaya Hayat, ni ce da na gabatar Amina Adamu. A garin Kaduna cikin unguwar Sarki a wani katon gida na shiga domin ɗauko muku labarin cikin gidan. Alhaji Abba Bala, hamshaki mai kuɗi, yana da mata ɗaya da ‘ya biyu mata. Sunar matar shi Hajiya Zara. Ta kasance ‘yar garin Zaria, diyarta a gurin Malam Garba da matar shi Asabe, kishiyar mamanta ce. Tana kiranta da Inna Asabe. Ta kasance mace mai kisa, hakan yasa take zaune da Zara tamkar ita ta haife ta. Babu wanda ya san dalilin na yin haka. Talakawa ne a cikin danginsu ƙaf. Zara ce kaɗai ta yi sana'ar auren mai kuɗi. Dalilin haɗuwarsu kuwa lokacin da Alhaji Abba ya je Zaria cikin anguwar su Zara, ya ziyarci wani abokin shi. A hanyar shi ta dawowa ya haɗu da Zara. Ta dawo daga aikin da innarta ta yi mata. Lokaci guda ya ji ya kamo da santa. A haka bayan sun gaisa ya nemi da ta nuna mishi gidansu, ya yi mata godiya ya tafi. Tun daga ranar soyayya ta shiga tsakaninsu. Kai sai ya nemi izinin aurenta a gurin mahaifinta. Babu ɓata lokaci ya amshi buƙatar shi. Zara Allah ya yi mata son kuɗi, babu abin da ta tsana irin talaka. Duk da Allah ya yi ta a cikinsu, amma ba ta son su. Ko taron danginsu ake yi ba ta shiga, hatta da iyayenta haƙuri suke yi da ita. Ta sha yin mafarki ta auri mai kuɗi, sai gashi Allah ya amsa za ta aurar ta samu mai kuɗin. Zara ba ta damu da ilimin addini, ba ta damu da ilimin addini ba, ko sallah ba ta damu da yi ba, ba ta damu da yi ba. Amma tun da suka haɗu da Alhaji Abba ta ɓoye duk wani halinta mara kyau. Shi kuma duk farin ciki ya ishe shi, ya samu diyar gidan mutunci. Duk da a zahiri iyayenta suna da mutunci, amma bata gado su ba. Haka aka yi auren su, aka kai ta Kaduna cikin anguwar Sarki a katon gidanta. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cike da so da ƙauna. A hankali ya kwanta, arzikin mijinta sai karuwa yake yi. Hutu ya zauna mata, tuni fatarta ta murje ta yi kyau sosai. Tuni ta manta da iyayenta da danginta. Tunda aka yi bikin ba ta zuwa garinsu sosai, sai dai idan mijinta ya matsa mata. Shi ma sai dai su je tare, kuma ba za ta kwana ba. Ko bikin dangi ne ba ta cika zuwa ba. Idan ma ya bata kuɗin gudumawa ko kwatar abu ya ba da, ba ta ba su. Gashi Allah ya yi mata ruwa. A haka ta haifi mashi diyarta ta farko mai suna Hauwa. Hauwa'u. Sunan mahaifin shi ce ya sa, duk iyayen shi sun rasu, dama shi kaɗai suka haifa, sai dai dangin shi. Akan ya sa aka sa ma diyar shi suna maman shi, ana kiranta da Jidda. Bayan sunanta ce Alhaji Abba ya ba ma Zara kuɗi masu yawa, ya ce ta fara business, kuma shine ya yi mata jagora zuwa Dubai domin fara kasuwanci. Daga haka har ta fara zuwa ita kaɗai. Haka ne ta haɗu da wata mata mai suna Hajiya Karima, ita ma babbar ɗan kasuwa ce. Halinsu ne ya zo ɗaya, dandanan suka kula ko kawance. Ita ma a nan Kaduna take. Kawancensu suka yi sosai. Karima ta kara nuna ma Zara duniya a nan. Idanta ya ƙara buɗewa, ta ƙara ya koyan duk wata kisa. Sai da ita Karima ba ta bin bokaye, sai dai duk wata kisa ta iya ta. Shi yasa Zara take zaune da mijinta lafiya, tana yi mishi biyayya. Tana yi mishi biyayya saboda yana sakar mata duniya, ita kuma babu abin da take so kamar kuɗi. Tun bayan haihuwar Jidda ta so ta yi planning, amma Karima ta hana ta. A cewar ta labari ta haifi namiji. Bayan shekara 2 da Hauwa da haihuwar Jidda, ta fara haihuwar diyarta mace, har kuka sai da ta yi saboda bata samu namiji ba.
Ranar suna yarinyar ta ci sunan maman Zara, Saratu, ana kiranta da Jalila. Tun daga lokacin Karima ta raka ta aka kai aka tsaida haihuwar, a cewarta kar ta tsufa da wuri. Haka yara suka taso cike da kulawa. Su dukkansu suna da kyau, sai dai Jalila ta fi Jidda kyau. A haka suka shiga makaranta, Jidda na primary 1 aka saka Jalila, haka suka ci gaba da karatunsu har suka girma. A lokacin Jidda tana da shekara 18, Jalila tana da 16. A lokacin Jidda tana SS3, Jalila tana SS1. Halinsu kwata-kwata bai zo ɗaya ba. Jidda gab ɗayan irin halin ummansu ta ɗauka, Jalila kuwa irin halin daɗin su gare ta. Tunda suka gama primary, Jidda ta fita daga Islamiyya, Jalila ce kaɗai zuwa, sai da daɗin su bai san tana zuwa ba. Ta daina zuwa sai da daɗin su bai san ta daina zuwa ba. Kasancewar ayyukan sun mashi yawa, ga tafiye-tafiye da yake yi, ita kuma ummin su bata damu da ilimin addini ba. Tun Jidda tana SS1 ta fara kula samari, duk wanda zai kira ta ya bata kuɗi to za ta iya bin shi duk inda yake. So da yawa Jalila tana kawo kararta, amma ummin su bata ɗaukar maganar a bakin komai. Kasance ƙarshe ma sai da ta kore ta. A haka har ta shiga SS3. Lokacin ta haɗu da kawaye 'yan duniya, tuni suka maida bin maza aikinsu, sai dai ƙawarta Amira ta fi su duniyanci. Haka ya sa ta kai su asibiti domin su ma a yi musu planning. Tun daga lokacin suke sheke ayarsu, kuɗi suke samu sosai. Da yake Jidda tana ba ma umminsu kuɗin, haka yasa ta rufe mata baki. To kuma zama yar gaban goshinta, kullum Jalila sai ta yi kuka idan ta ga halin da yayarta ta sa kanta, amma sanin ko ta yi magana babu wanda zai kula ta, ya sa ta yi shiru. Saboda Zara ta ja mata kunne akan idan har ta faɗa ma daɗin su wata magana akan Jidda sai ta tsine mata. Addu'a kawai take mata. Sannan ta maida hankalinta akan karatunta na boko da na Islamiyya. Alhaji Abba ne ya fito cikin shirin shi na tafiya Sokoto. Matar shi da yaran shi biyu suka riko shi har bakin mota. Alhaji ya ce, "To Hajiya, ni zan tafi, a kula da gida, insha Allahu Allah gobe zan dawo." Kallon yaran shi yayi ya ce, "Ku kula da karatunku, ina fatan babu wata matsala ko?" Jidda ta yi saurin faɗin, "Daddy, kayan kwalliyar mu sun kare." Dariya ya ce, "To ga 20,000 nan, sai sun isa, sai ai sun isa ko?" Karɓa ta yi tana dariya. Jalila ta ce, "Daddy, mun gode, Allah ya kara buɗe, Allah ya tsare hanya." Sosai yake jin daɗin addu'ar da Jalila take mashi a duk sanda ya tashi yin tafiya. Ita kuwa Jidda tuni ta jiyo nufin gida tana murnar samun kuɗi. Daga nisa take faɗin, "Daddy, sai ka dawo, a yau mana tsaraba." Murmushi yayi ya girgiza kai. Ya girgiza kanshi ya ce, "To ne zan wuce." Zara ta rungume shi tana faɗin, "Sai ka dawo mijina." Ganin haka ya sa Jalila ta yi mishi salam, ita ma ta juya. Kiss ya yi mata a goshi yana ƙara rungumanta. A nan ya ƙara mata bandir guda na wanke, ya ce ko za ta nemi wani abu kafin ya dawo. Godiya ta yi mishi, sa'anan ta shiga motar, ya shiga motar shi ya wuce. Da yake tafiyar ba ta yi mishi sauri ba, kasancewar tsaye-tsaye da ya yi, kuma dama bai fito gida da wuri ba, hakan ya sa bai shiga Sokoto da wuri ba sai gurin ƙarfe 8 na dare. Kai tsaye ya wuce gurin wanda ya zo, don a gobe yake so ya koma, shi yasa sai dai ya je ya gama abin da ya kawo shi sa'annan ya wuce masaukin shi. Abin da ya kawo shi sannan ya wuce masaukin shi. Misalin ƙarfe 9:30, da yake a wajen garin masaukin nashi yake, ya fito daga cikin gari ya wuce daga cikin gari. Tun daga nesa ya gan kamar ana tsaye da shi, sai dai bai da niyyar tsayawa, don ya san halin ɗan fashi, babu abin da ba sa yi in dai suna son su tare ka. Har ya wuce ya gan kamar matan guda biyu ne a bakin titi waɗanda suke tsaye da shi. Gani yayi suna ta waige, Bayan su gashi ɗaya daga cikinsu ta tsuguna ƙasa kamar tana kuka. Ganin ya wuce su, cikin sauri ya taka birki ya koma baya. Suna ganin ya tsaya da gudu da ya ta kama hannun ɗayar suka nufi gurin shi. Tambayar su sai ya fara yi, amma cike da sauri suka buɗe bayan motar suka shige. Da kyar take magana, "Dan Allah, bawan Allah, ka taimake mu kai nisa da mu daga gurin nan, wallahi sun biyo mu za su kashe mu." Ai da jin haka ya tada mota ya fizge ta suka bar gurin. Lokacin da masu bin su suka iso, ko alamar su ba su gani ba. Haka suka yi ta dube duban su. Ganin dare yayi suka juyo domin komawa gurin ogansu. Parking yayi a daidai wani ƙaramin gate inda ya kasance masauki a gare shi. A duk lokacin da ya zo Sokoto, fita yayi su ma suka fito. Tsayawa suka yi suna kallon shi. A hankali ya ce, "Ban san ina zan kai ku ba, kuma gashi dare yayi. Duk da kun ce in fitar da ku wajen gari, a gaskiya ba zan iya kai ku ba saboda dare yayi, kuma gashi ku mata ne. Idan har kun yarda da ni, ku shigo ciki ku kwana. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu san abin yi, domin ni ma ba a garin nan nake ba. Wani aiki ya kawo ni yau kuma na gama, gobe zan koma Kaduna, a can nake da iyalina." Kallon shi babbar ciki ta yi na wani lokaci, sa'annan ta ce, "Ba komai, mun yarda da kai." Buɗe musu gida yayi. Bayan sun shiga ya koma ya kwaso kayan cikin motar da ya siyo, ya shiga ya kulle gidan. Zaune suke a falo, shi ma zama yayi, sannan ya ce, "Ga dukkan alamu kuna ɗauke da yunwa, sai dai abinci bai da yawa, kaza ce da lemu na siyo, sai biredi. Ku cinye kawai, gobe idan na fito na samo mana abin da za mu karya da shi." Matar ta ce, "Mun gode sosai, amma yanzu abin da ke damun mu ba mu yi sallar magrib ba da isha'i ba." Murmushi yayi ya jinjina irin addini na wannan matar. Daga ganin su kasan suna tare da yunwa, amma duk da haka take maganar sallah. Ɗakin shi ya nuna musu, ya ce akwai banɗaki a ciki, idan sun gama ga abin sallah nan. Bayan sun shiga ciki kuma ya zauna a falo yana tunanin su, ya ƙosa su gama abin da suke yi ya tambaye su labarin su. Babbar matan ta kalli yarinyar da suke tare, da alamar diyarta ce saboda tsananin kamar da suke yi. Ta ce, "Ki shiga ciki ki yi wanka, sannan ki yi alaula." Zama ta yi ta jira ta har ta gama ta fito sanye da kayan da ta cire. Ɗaukar hijabin da ta yi ta yi takabbara sallah, ita kuma uwar ta shiga domin yin wanka. Motsi ya ji ya sa shi saurin dagowa, ganin su yayi sun fito sab da su. A nan take ya iyo hango kyawun da ke tare da su. Duk da akwai alamun wahala a tare da su, hakan bai hana kyawun su fitowa ba, musamman da suka yi wanka suka fito daga cikin dattin da suke, duk da ba su canza kaya ba. Abinci ya ɗauko ya musu ya miƙa abinci ya ɗauko ya miƙa musu, lemu da ruwa har da biredin. Murmushi babbar ta yi ta ce, "Da alama kai ma baka ci ba, kai ma baka ci komai ba, kuma gashi ka ba mu dukka. Ka ɗibi kazar sai mu haɗa da biredi." Ya ce, "A'a, ku dai ku ci ku ƙoshi." Ta ce, "To ba za mu iya cinye ba." Bata jira abin da zai ce ba, ta ɗibi mashi kazar dan tana da girma ta miƙa mishi da biredi. Ansa yayi yana mata godiya. Murmushi kawai ta yi ta koma kusa da ɗiyarta suka fara cin tasu. Shi dai ci kawai yake yi, amma hankali shi yana kan wannan matar. Addu'a kawai yake yi a cikin ranshi, Allah ya sa ba ta da miji. Dattin da ta fito ya ji wani irin yanayi a kanta. Bayan sun gama ta kwashi kayan ta sa a leda ta kai su cikin dustbin ta saka. Kallon ɗiyarta ta yi ta gan tana gyangyaɗi. Alhaji ya ce, "Ɗan mata, bacci kike ji? Ki je ki kwanta." Murmushi ta yi ta ce, "To Daddy." Sosai ya ji daɗi yadda ta kira shi da Daddy. Tashi ta yi ta musu sai da safe ta shiga da ɗaki. Matar ta ce, "Alhaji, Kai kuma a ina zaka kwana? Murmushi ya ce ba komai, a nan ma ya ishe ni. Zama ta yi a kasa, ta yi kasa da kanta tana wasa da yatsanta. Shi ma kasa ya sauko ɗan nisa da ita kaɗan, ya ce duk da ban san sunan ku ba, daga ke haɗiyarki, ki yi haƙuri ki faɗa min labarin ku ɗan ba zan iya bacci ba idan har ban ji dalilin da ya sa ake so a kashe ku ba. Idan har babu damuwa, ina son jin labarin ku don Allah. Hawaye da ke idonta ta goge, ta ce tabbas Alhaji, ka cancanci ka ji labarin mu domin ka taimake mu kuma na yarda da kai. Ni dai suna na Hajara, amma an fi kira na da Hajji. Kasancewar mu ɗan Fulani ne, wannan kuma ɗiyata ce sunanta Falak, kuma ita kaɗai Allah ya bani. Mijina Allah ya yi shi rasuwa yau wata 5 kenan. Ajiyar zuciya yayi a ran shi yana faɗi alhamdulillah. Asalin labarin Hajjo, ita kaɗai Allah ya ba ma iyayenta, kuma su Fulanin daji ne, ba su da takamaiman garin zama. A koda yaushe suna canza gurin zama daga wannan guri zuwa wannan. Tun bayan auren baffarta da innarta suka bar garinsu wanda yake a cikin Niger, dan sun kasance Fulanin Niger. Haka suka riƙa yawo gari gari tare da shanunsu. Duk inda suka je suka kafa bukarsu a gurin su zauna har zuwa wani lokaci. Idan sun gama sai su tashi zuwa wani gari. A cikin haka har suka haifi Hajji, wadda sunan innar Baffa ne aka sa mata. Lokacin da Hajji ta yi girma har ta kai shekara 10, a lokacin suka yadda zango a cikin garin Gusau. A can bayan gari suka kafa bukarsu tare da wasu ƴan uwansu Fulani da suka haɗu a hanya. Ko da suka je gurin sun sami Fulani da yawa a gurin. A nan Baffa ya ji daɗi, na tun da suke yawo ba su taɓa haɗuwa da Fulani da yawa kamar wannan ba. A nan suka zauna suka ci gaba da kiwonsu, inda inna yake yin fura da nono tana ɗora ma Hajjo, tana bin sauran sa'anninta zuwa cikin gari su kai talla. Baffa da kanshi ya yi sha'awar sa Hajjo makarantar boko, kasancewar ya gan wasu daga cikin yaran gurinsu suna zuwa. A haka wani abokin shi Jauro ya yi mishi jagora zuwa makarantar da ɗiyar shi take, shi ma ya saka Hajjo. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya gwanin daɗi. Su Hajjo suna zuwa makaranta, ranar da babu karatu kuma su tafi cikin gari talla. A haka har suka gama firamare. A lokacin Hajjo tana da shekara 16. Kyawunta ya kara fitowa sosai, kowa santa yake yi. Wata rana sun tafi kasuwa ita da kawayenta, domin a ranar kasuwa take ci, sun je kai talla. Tun da suka je kasuwar ta lura da wani yana ta kallonta. A haka har suka tsai da suka yi siya abin da za su siya, suna shirin tafiya gida. Sallama ta yi, ta je an yi mata. Amsawa ta yi tare da juyowa domin ganin mai mata sallama. Wannan wanda ta gani yana kallonta shi ne dai tare da abokin shi. Sannun ku ‘yan mata, ya ce yana kallon ta, fuskar shi ɗauke da murmushi. Bayan sun gaisa yake tambayar ta sunanta, ta ce Hajji. Murmushi ya ce Hajara kenan, amma sunan akwai daɗi. Ni sunana Bashir, kuma ni ɗan Sokoto ne. Ina zuwa nan duk ranar kasuwa, amma Allah bai taɓa ja damu ba sai yau. Murmushi ta yi ta ce zan wuce, abokan tafiya na suna kira na, kada dare yayi. Kallon abokin shi yayi ya ce to abokina, ni ma tafiya zan yi dan bana so dare yayi saboda barayin hanya. Dan Allah ka bi su Hajju, ka gane min gidansu. Idan na dawo sati mai zuwa kwana zan yi, sai ka raka ni. Godiya ya yi musu suka yi sallama. Tun daga wannan lokaci soyayya ta shiga tsakanin Bashir da Hajjo. Har iyayenta sun san da shi. Baffa ne ya ce ma Hajjo idan Bashir ya zo yana son ganin shi. Zaune suke a bisa tabarma. A nan Baffa yake tambayar Bashir asalin shi. Ya ce ni dai suna na Bashir, kuma ni ɗan asalin Sokoto ne. Iyaye na sun rasu tun ina ɗan shekara 20.
Ba ni da kowa sai kawuna a wurin shi nake, kuma gida ɗaya muke da shi. Kasuwanci shine sana'ata. Ina zuwa garuruwa kasuwanci, kuma a Sokoto gidana yake wanda mahaifina ya mutu ya bar min. Baffa ya ce alhamdulillah. A nan shi ma ya faɗa mishi labarinsu. Sa'annan ya ce tunda na ganka na ji hankalinka ya kwanta da kai, kuma na baka haƙƙi, ko yaushe kake so a ɗaura muka aure za ka iya zuwa. Sai dai ina so don Allah ka riƙe mana Hajji bisa gaskiya da amana. Ita kaɗai Allah ya ba mu, kuma ka gan ba mu da kowa a nan. Gashi ba gari ɗaya za mu zauna ba, ka san mundin makiyaye ne. Ina so ka riƙe mani ita, kuma dan Allah ka riƙa kawo mana ita duk sanda za ka zo kasuwa kafin mu tashi daga nan. Duk da gaskiya ba yanzu za mu tashi ba, don na ji daɗin zaman gurin nan. Bashir ya ce insha Allahu babba za ka same ni riko da amana da ka bani, kuma insha Allahu sati mai zuwa tare da kawuna za mu zo sai a ɗaura mana aure. Ba na so ku wahala da kanku, Hajjo kaɗai nake so, saboda haka kada ku siya komai. Godiya Baffa ya mishi, sannan ya tashi ya kira masa Hajjo. Bayan sati guda Bashir ya zo da kawun shi wanda yake kamannin mahaifinsu da suke uba ɗaya. Sunan shi Lado, amma mutanen garin suna kiran shi da Figo. Kasancewar shi cikakke ɗan duniya, ɗan shi har ya zo bai yi aure ba, sai dai lalatan yaran garin, bai da wata sana'ar da ta wuce shaye-shaye da sata. Shi ne oga a cikin group ɗinsu, don har yara gare shi. Bashir haƙuri kawai yake yi da shi tunda a gida ɗaya suke, sai dai shi kuwa Figo a ɗayan part ɗin yake. Bayan an ɗaura aure aka shirya Hajjo cikin ɗinkunan da Bashir ya kawo mata sosai ta yi kyau. A haka suka yi sallama da iyayenta suna kuka ta fito. Kawayenta suka rako ta har bakin mota suka kai ta, su ma kuka suke yi. A haka suka tafi da ita. Suka tafi da ita kada a baya Bashir da kawu a gaba. Bashir ke tuƙin motar, tun da kawu ya ganta yake haɗe miyau yana murmushi a ranshi yana faɗin tsuntsu daga sama gasasshe. Bayan sun je gida ya aje kawu, shi kuma suka shige gidan. Gidan ya yi kyau sosai, komai ya saka a ciki, kayan more rayuwa masu kyau ya sa mata. A haka suka ci gaba da rayuwarsu cike da so da ƙauna. Komai na jin daɗin Bashir yana yi mata sosai, yake taka tsantsan da gidansu saboda kawu, don ya fi kowa sanin halin shi. Ko abinci da Hajjo take bashi bai bari ta kai mishi, shi yake bashi da kanshi. Idan kuma tafiya ta kama shi sai dai ya kai Hajjo gidan abokin shi Sadiq ta kwana. Duk yadda kawu ya so keɓewa da Hajjo, Bashir ya hana. Idan ya shigo gida sai dai idan Bashir yana nan. Duk sanda zai je Gusau cikin kasuwa tare da Hajjo yake zuwa. Sosai Hajjo ta yi kyau ta ƙara girma. Bayan shekara 2 da aurensu ta haifi ɗiyarta mai kama da ita, sai dai Allah ya yi ma yarinyar kyau sosai. Tun tana jaririya. Ranar suna Bashir ya sa mata Falak. Dan ya ce yana son sunan sosai. Tun da Falak ta girma ya sa ta a firamare. Ranar da zai je Gusau tare suka tafi. Kwanan su biyu sannan suka fara shirin dawowa. Inna ta ɗauko wasu awarwaro masu kyau guda biyu ta ba ma Falak, kasancewar sun mata yawa ya sa Hajjo ta amsa ta saka a hannunta. Haka ta ji kamar har su tafi. Baffa ya ƙara tuna ma Bashir akan riƙon amanar da ya bashi. Haka suka yi sallama suka tafi. A haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Falak ta gama firamare ta shiga secondary school. Kyawunta sai ƙara fitowa yake yi. Hajjo har tsoro take yi idan Falak za ta fita. Shi yasa ba ta barinta zuwa ko'ina, daga makarantar boko sai ta islamiyya. Har yanzu kawu bai samu damar biyar buƙatar shi ba, sai dai ya matsa ma Bashir lamba Lambar a koda yaushe cikin karɓar kuɗi yake da Bashir ya bashi jari zai cinye su ya kuma dawowa. Tunda ya ga Falak ta fara girma, kwaɗayin shi ya koma kanta, sai dai ya kasa samun hanya. Lokacin da Falak ta gama JSS 3, suka shirya domin zuwa ganin gida. Tare da Bashir suka tafi a motar shi. Mamaki ne ya kama su lokacin da suka isa bukokinsu Baffa babu komai a gurin, ya koma fili. Ƙasar gurin duk ta yi baƙi, kuka Hajjo ta fara yi. Bashir yana ta lallashinta, haka ya juya ya nufi cikin gari gurin abokin shi. Bayan sun gama gaisawa, abokin shi ya ce ai wata rana ne da daddare 'yan fashi suka sauka a bukokin su Baffa, suka kwashe musu shanunsu da duk wasu dukiyarsu. Sa'annan suka tara su a guri guda suka sa musu wuta, babu wanda ya tsira a cikinsu. Kuka sosai Hajjo da Falak suke yi. Bashir ma duk dauriyan shi sai da yayi kuka sosai, ya tausaya ma Hajjo. A haka yayi ma abokin shi sallama suka juya. Tun da suka je gida yake aikin lallashin Hajjo, kuma ya yi mata alkawari ba za ta yi kuka da shi ba. Da haka ya samu ta hakura, haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Arzikin Bashir sai ƙara haɓakawa yake yi. Dan yanzu ya daina zuwa Gusau. Lagos kaɗai yake zuwa. Tun da suka haifi Falak ba su ƙara samun haihuwa ba. Hajjo ta so su je asibiti, amma Bashir ya ce a'a, haihuwa ta Allah ce, tunda sun samu ɗaya ma ai sun gode. Falak tana SS2 a yanzu, ɓangaren Islamiyya kuwa gab take da saukewa. A wannan lokacin tana da shekara 16, ta kara zama budurwa, komai nata ya fito. Hakan ya sa iyayenta suka ƙara saka mata matakan tsaro a kanta, don kawu ya ce a riƙa bata abincin shi tana kai mishi, amma Bashir ya hana. A cikin ranshi akwai babban yaron shi mai suna Idi, ana kiran shi da Jango. Shi ne yake ba ma kawu shawarar ya sa su sato mishi ita ya biya bukatun shi kawai. Kawu ya yi murmushi ya ce, ka bari, akwai tarkon da nake da na ma Bashir, saboda yanzu ya ga yayi iyali shi yasa ya maida ni a baya. Duk wasu kaddarorin shi ya saka sunan yarinyar nan a jiki, ka ƙyale ni da shi. Ya ce min zai je Lagos, kuma na yi mishi maganar akan ina so wasu kuɗi masu yawa, ina so ya bani su sa'annan in aikata mishi. Dariya suka sa a gaba ɗaya. Zaune suke a ɗaki, Bashir ya ce, Hajji, wallahi kawu ya matsa min, gani yake kamar wasu kuɗaɗe gare ni, shi yasa yake tambaya ta kuɗi akai akai. Mika mata wasu takardu yayi da cek na baki, ya ce wannan takardu gidana ne, wannan cek ɗin kuma na bankin Falak ne, domin a ciki nake ajiye duk kuɗin da na kuɗaɗe ɗina, ina so ki yi musu ɓoye sosai. Da na yi alkawari ba zan ƙara ba mawa kawo kuɗi masu yawa ba, ko da ya je ya duba account ɗina ba zai samu komai ba, don bai san da wannan account ɗin na Falak ba. Tun jiya da na dawo daga Lagos yake son ganina, ni kuma boyewa nake yi. Sai ɗazu ya min maganar kuɗin, na ce mashi ban da kuɗi. Na yi asara sosai, yanzu mota ta ma zan sa kasuwa in samu in biya mutane kuɗinsu. Haka ya tashi ya tafi yana bambami. Tashi Hajji ta yi ta biyo, ta yi ta ɓoye abin da ya bata, sa'annan ta dawo kusa da shi ta zauna, ta ce, Daɗin Falak, haƙuri za mu yi da halin kawu. Ni kaina ina tsoron shi wallahi. Kana ganin iri yanda yake saka ma Falak ido, ba na so wata rana ya yi mata.
Bata ƙarasa maganar da take yi ba suka ji an banko ƙofar ɗakin, wasu mutane suka shigo. Kuka Hajju ta fara tana faɗi, shikenan mun shiga uku. Marin da aka yi mata ne ya sa ta yin shiru. A nan suka kama Bashir suka ɗaure shi da igiya. Kukan Falak suka jiyo a bakin ƙofa, da sauri ta faɗa jikin ummanta tana kuka. Abin da suka gani yana musu mamaki. Kawu ne ya shigo da yana dariya. Bashir ya ce, kawu, me muka yi maka a rayuwa? Duk iri yadda nake yi maka biyayya amma baka gani. Dariya kawu yayi ya ce, dama ai na faɗa maka, saboda haka yanzu zan kashe ka kuma mai da matarka da ‘yarka bandurona. Dan ka san tun da ka auro ta nake jin kishinta, amma ka tare komai. A haka har ta haifi yarinya mai kyau wadda na ji ba zan iya hakura da ita ba. Kuka sosai Bashir yake yi saboda abin da ya ji kawu yana faɗa. A hankali ya ce, kawu, don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ko me kake so zan baka, kada ka yi min haka. Kawu ya ce, aikin gama ya gama. Bashir, yanzu da dukiyarka da iyalanka duk sun zama mallakina. Zai yi magana kenan Jangul ya kwantar da shi. Hannun ya fiddo wuka ya sa Hajjo da Falak suka matsa kusa da kawu, suka kama kafar shi suna kuka suna roƙon shi. Ƙarar da suka ji ne ya sa su juyowa. Kwance suka gan Bashir cikin jini. Jungu ya yi mishi yankan rago. A nan take Hajju ta faɗi ƙasa a sume, kanta Falak ta yi tana kuka. A nan kawu ya sa su Jangul suka ɗauki gawar Bashir, ya ce su je can cikin daji su gina rami su rufe shi. Baya so su bar shi ba tare da sun nufe shi ba. Bayan awa 2 su Jungu suka dawo. A falo suke iska Hajjo da Falak a ɗaure, sai kuka suke yi. A nan kawu ya ce musu su je su kwaso mishi kayan shi su dawo mishi da sunan. Ya ce, ka san yanzu ni ne mai gida a nan, zan zauna har Hajjo ta gama iddarta, sa'annan na aure ta, ita kuma Falak sadaka zan yi da ita. Dariya suka sa gaba ɗaya. Jangul ya ce, oga, tun da ka ɗauki uwar da ni ka bani iyar ai. Haɗe fuska kawu yayi ya ce, ba na so kana kawo min wasa a cikin iyalina. Dariya suka ƙara sawa. Kawu ya ce, Jangul, gobe ka jan gun malamin can ka tambaye min shi shekara nawa mace da mijinta ya mutu take yi kafin ta ƙara wani aure. Dariya Jangul ya yi ya ce, haba oga, ai sai ka sa a yi mana dariya. Kamata in je ina tambayar yadda ake idda? Ka san fa ni ma na yi islamiyya. Kawu ya ce, yauwa shi kenan ma, faɗa mana mu ji. Dan da ta gama za mu yi aure. Ka san komai ina so in yi shi yadda Allah ya ce, kada yin aure kan aure. Dariya sauran suka yi, kowa yana sauraron abin da Jangul zai ce. Hajjo ta kalli Falak wanda idanuwanta har su kumbura saboda kuka. Kai ta girgiza, hawaye suna ƙara zubowa mata a idanta, jin irin rashin mutunci da kawu ke musu. Jangul ya ce, ai oga, bata wuce shekara ɗaya. Shekara ɗaya. Murmushin jin daɗi kawu yayi ya ce, haka nake so tafiya da masu ilimi. Ina ganin idan za mu yi aure, kai ne waliyina. Kallon Hajji kawu yayi ya ce, daga ranar da kika gama iddarki, a ranar za ki zama matata. Kuma ina so ki je ki ɗauko min takardun gidan nan, idan ba haka ba wallahi a gabanki zan keta mutuncin diyarki. Da sauri Hajji ta ce, wallahi zan ɗauko maka. A kwance, dan Allah kada ka taɓa min Falak. Ko me za ka min in da ba za ka taɓa Falak ba, na yarda. Sawa yayi aka kwance ta, ta tashi ta nufi ɗakin shi, ɗakin Bashir, tana waige Waigen Falak. Cek ɗin da ya bata ta fita ta ɗauko wata karamar jaka wadda ta sa a warwaron Falak a ciki, ta saka cek ɗin. Sa'annan ta ɗauko ta ɗaura a kugunta, ta yi saurin fitowa. Tana zuwa ta ba shi amsa yayi yana murmushi ya ce, "Saura kuɗin." Ta ce, "Kawu, ka san Bashir bai da kuɗi, ɗazun yake ce min zai sayar da motar shi ma." Kawu ya ce, "An yi haka Jungul, daga yau mun yi mota." Tashi yayi ce masu Jungul, "Za ku iya komawa gidana, na baku, ni kuma ina nan. Ke Hajju, ke da ɗiyarki ku koma ɗakinki da zama, ni kuma zan koma ɗakin Bashir." Sawa yayi aka kwance su, ya ce, "Wallahi duk ranar da kika yi ƙoƙarin guduwa sai na kashe ki, diyarki kuma ta zama tawa. Ke babu ba hanyar da za ki fita saboda zan sa tsaro mai kyau. Gara ma ku kwantar da hankalinku mu yi rayuwar jin daɗi." Tashi yayi ya sallami yaran shi, shi kuma ya wuce ɗakin shi domin kun san ƙarfe 3 saura. Haka su Hajji suka koma ɗakinta suna kuka. Falak ta ce, "Shi kenan yanzu Umma, haka za mu yi ta zama, kawu ya ci bilis kenan." Hajji ta ce, "Ina so kada ki ɗaga hankalinki, mu yi haƙuri, komai yayi farko zai yi ƙarshe, insha Allahu ba za mu dawwama a haka ba." Tashi dai ta ɗauko duk wasu takardun Falak da zinarinta da na Falak, ta ciro jakarta ta sa su a ciki, ta mai da su a kugunta. Falak ta ce, "Umma, me yasa kika ɗaure su a nan?" Ta ce, "Insha Allahu za mu fita daga gidan nan, ko ni ban fita ba, ke za ki fita, na san waɗannan kayan za su yi maki amfani." Falak ta ce, "Umma, ki daina faɗar haka, idan har kina gidan nan to tare za mu zauna." Tashi suka yi suka ɗauro alaula suka fara nafila. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Kullum Hajjo ita da Falak za su yi ma katin Allah girki, kattin Allah girki. Hajjo ta hana Falak zuwa makaranta saboda harin da yaran kawo suka taɓa kawo mata ranar da ta dawo Islamiyya. Kullum kawo cikin ƙirga watanni yake. A lokacin har Hajjo ta gama iddata bai sani ba. Dan shi birgen shekara yake yi, ita kuma ta ki faɗa mishi, ko ɗan kunne ta ki sakawa don ba ta so ya gane ta. Kullum cikin tunanin hanyar da za su gudu take, amma ina, kawu ya sa musu matakan tsaro. A ranar da Bashir ya cika wata 5 da mutuwa, a ranar su kawu suka fita wani aiki da daddare, suka bar mutum ɗaya domin ya yi gadin su Hajjo. Jangu ya ce, "Oga, kana ganin babu matsala a bar mutum ɗaya?" Kawu ya ce, "A yanzu Hajjo ta haƙura da zaman gidan nan, ta san idan ta tafi ma ba ta da gurin zuwa. Kada ka damu, mu je kawai." Bayan tafiyarsu da awa ɗaya, Hajjo ta leka, murna ce ta kama ta ganin mai gadi yana bacci. Komawa ta yi ta ɗauki wani ƙarfe, ta zo kusa da shi, ta ɗaga ƙarfen ta kwaɗa masa a kai, nan take ya yi ƙara ya faɗi a sume. Ya komawa dai ta ce ma Falak ta ɗauko hijabinta ta kamo hannunta, hannunta suka fita suka fara gudu. A lokacin da su kawo suka dawo a sume suka sami mai gadi. Cikin sauri ya shiga bikin gidan, babu inda bai duba ba, amma bai gansu ba. A fusace ya fito. A lokacin har mai gadi ya sha ruwa ya farfaɗo. Shaƙo shi kawu yayi ya ce, "Suna ina?" Mai gadi yana zare ido ya ce, "Wallahi ni ma ina kwance na ji saukar wani ƙarfe, ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai yanzu."
Kawu ya ce, "Ku fita, ku fita, na san duk inda suke, ba su yi nisa ba, ku kamo min su." Ka ji labari Alhaji, kuma ina mai tabbatar maka babu ƙarya da ɗaya a cikin labarina. A cikin labarin da na baka, idan har ƙarya nake maka, kada Allah ya yi min. Saurin rufe mata baki yayi, yana mai girgiza mata kai. Shi kanshi hawaye ne suke fito a cikin idon shi. Hannun shi ya cire ya ce, "Wallahi Hajjo, na yadda da ke 100%, ba ki yi kama da mara gaskiya ba. Hakika labarin ki abu ne mai girgiza, dole duk wani mai imani ya tausaya muku. Lallai kun ga rayuwa wanda ba duka mutum ba ne zai iya ɗaukar kaddarar da Allah ya ɗora muku. Na yi alkawari riƙe ku bisa gaskiya da amana. Hajjo, ina so in faɗa miki wata magana, sai dai ina tsoro ki mun wata fasara, ko kuma ki ce saboda na taimake ku ne yasa zan ce haka." Hajji ta goge idonta ta ce, "Wallahi babu abin da zaka nema a gurina ban yi maka shi ba. Ka faɗi abin da ke ranka." Shiru ya yi, sa'annan ya ɗago kai yana kallon ta ya ce, "Hajji, ba zan iya ɓoye miki ba. A gaskiya tun bayan mun shigo gidan nan na ɗora idona a kanki. Allah ya sallaka min sonki a raina. Idan har za ki amince da ni, a shirye nake da na aure ki kuma in riƙe Falak tamkar iyata, matata ɗaya Zara da yara biyu mata, Jidda da Jamila. Ina ganin Jamila za su zo sa'ani da Falak." Murmushi take yi kanta a ƙasa har ya gama bayanin shi. Ya ce, "Hajji, kin yi shiru ba ki ce komai ba. Kada ki damu idan har ba ki da ra'ayin aure yanzu. Na amince zan zamo yayanki kuma mahaifinki, mahaifin Falak. Wallahi babu damuwa." Kai ta ɗago ta ce, "Ba komai Alhaji, ina so ka bari zuwa gobe zan yi shawara da Falak." Murmushi ya ce, "Ba damuwa, Allah ya kai mu gobe, ki je ki kwanta, dare yayi. Na tsare ki ni kuma yau babu bacci." Ta ce, "Saboda mene?" Ya ce, "Yau kan ai buzu zan hau. Da nima man sa'ar gobe." Dariya ta yi ta shiga ɗaki. Murmushi ya yi ya kwanta bisa kujera. Hakan yake ji wani farin ciki yana shigar shi. Godiya kawai yake ma Allah gaba, yake ma Allah ɗaya da ya bashi ikon taimakon su Hajji. Washe gari da safe bayan sun yi sallah suka yi wanka. A nan Hajji ta kalli Falak ta faɗa mata duk yadda suka yi da Alhaji bayan da ya taimake su. Murmushi Falak ta yi ta ce, "Wallahi Umma, ki amince musu, kin ga za mu yi nisa da su kawo. Ba za su taɓa sanar tsammani muna Kaduna ba. Kin ga hankalinmu zai kwanta sosai." Hajji ta ce, "Falak, amma fa yana da mata har da yara biyu. Ina tsoron tashin hankali." Falak ta ce, "Umma, kowa fa da halin shi zai zauna. Mu dai mun yi ƙoƙarin zama da duk wanda Allah ya haɗa mu zama da shi tsakaninmu da Allah." Hajji ta ce, "Haka ne, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zaman alheri." Fita suka yi a falo suka sami Alhaji har ya dawo daga cikin gari ya kawo musu abin karyawa. Bayan sun gaisa, Alhaji ya mika musu abinci, shi ma ya ja nashi suka fara ci. Falak ta fara tashi ta koma ɗaki, kamar jira yake yi ya sauko ƙasa. Ya ce, "Hajji, wallahi ban yi bacci ba jiya, amsar ki kawai nake jira." Fuskar ta rufe da hijabinta tana murmushi. Ya ce, "Kin amince?" Kai ta ɗaga mishi. Godiya sosai ya mata ya ce su fito su kama hanya. Zara ce take ta faman gyaran gida saboda mai gidanta zai dawo. Jalila da mai aikin su Mero suna kicin suna haɗa musu abinci. Jidda kuma tana ɗakin su.
Tana wanke ban ɗakin gida. Misalin ƙarfe 2 na rana kowa ya shirya, suna jiran zuwan Alhaji. Jidda ta ce, "Wallahi na ƙosa Daddy ya dawo, na san zai mana tsaraba sosai." Zara ta yi murmushi ta ce, "Ai kun san kowace tafiya idan Alhaji ya yi, tsaraba ta fi ta kowa girma. Tsaraba ta fi ta kowa girma." Jalila ta ce, "Kai Umma, yau dai tamu sai ta fi taki tsoka." Dariya suka dukansu. A nan suka ji ƙarar buɗe gate, da gudu suka fita domin taro shi. Zara ta shiga ɗaki domin ƙara gyarawa. Mamaki ne ya kama su ganin daddynsu da wasu mata. Haka dai suka yi mashi sannu da zuwa, suna kallon su Falak. Jidda a ranta ta ce, "Kai, amma dai waɗannan suna da kyau." Tsayawa suka yi domin karɓo tsaraba. Sai sa'annan Alhaji ya tuno bai yi musu tsaraba ba saboda tsabar farin ciki amincewar Hajji. Alhaji ya ce, "Mu shiga ciki, yau babu tsarabar ci sai dai ta mutane." Ciki suka shiga, ciki suka wuce, kowa da irin abin da yake rayuwa a ran shi. Da sallama suka shiga cikin gidan. Cike cike da sauri Zara ta fito, ta yi kyau, sai kanshi take yi. Zuwa ta yi ta rungume mai gidanta tana dariya, shi ma dariya yake yi. Jan shi ta yi zuwa ɗaki, su Hajji suna tsaye bakin ƙofa. Jalila ce ta ja su zuwa wani ɗaki, ban ɗaki ta nuna musu, sannan ta shimfiɗa musu abin sallah. Ta fito domin kawo musu abinci da ruwa. Bayan sun yi sallah suka ci abinci da Jalila ta kawo musu. A tare suka fito bayan yayi wanka, ya fito cin abinci, zuba mishi ta fara yi. Saurin tashi yayi yana kiran Jidda da Jalila. Bayan sun zo ya ce, "Ina bakin da muka zo tare?" Jalila ta ce suna ɗakin baki, sun yi sallah suna cin abinci. A jikin zuciya ya ce, "Yauwa Jalila, na gode." Ya matsa fuska Zara ta yi ta ce, "Alhaji, wani irin baki ne suka shigo min gida ban sani ba, ban san da zuwansu ba?" Zama yayi ya fara cin abincin shi yana murmushi. Zama ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ina magana amma kayi shiru. Haba Alhaji, ai ko menene, ko menene, ki bari in gama cin abincin ko." Zaune suke a falo su duka, a yayin da su Hajjo suke zaune ƙasa. Zara sai cika take tana batsewa. Hajjo duk jikinta ya fara sanyi ganin irin kallon da Zara take yi musu. Ko gaisuwarsu da ƙyar ta amsa. Dama Zara ba ta son mutane, balle kuma da ta ga kyawun mutane sun zo tare da mijinta. Gyara murya Alhaji ya yi. A nan ya yi musu bayani akan su Hajjo har labarin su sanda ya ba su. Jalila sai kuka take yi, gaba ɗaya tausayinsu ya kama ta. Jidda da Zara kuwa ya tsana fuska suke yi. Zuciyar Zara kamar za ta fashe ɗan haushi. Alhaji ya ce, "Saboda haka na kawo su gidan nan, ina fatan kuma za ku riƙe su tamkar ‘yan uwanku." Zara ta ce, "Don Allah Alhaji dakata, ka yi mana bayani yadda zan fahimta. Idan ma masu aiki ne ka kawo mu, ni ba ni da buƙatar su, ina da mai aiki. Don gaskiya waɗannan sadakar yalan ba za su zauna min a gida ba. Idan ma taimakon su za ka yi, ka ba su kuɗi su koma gabansu, su kama gabansu." Murmushin Alhaji yayi ya ce, "Zara, ai baki tsaya kika gama ji abin da zan ce ba ko? Ki rufe ni da faɗa kamar kin sami wata Jidda ko Jalila. Kuma dan rashin mutunci a gaban mutane za ki rufe ido kina faɗa min abin da kika ga dama. Ina fatan a cikin bayani na da na yi baki ji na ce zan aje su a gidanki ba, a gidana na ce zan aje su ko? Don haka ki kula da kalmanki. Kuma wannan da kika gani Hajju, insha Allahu cikin satin nan za a ɗaura mana aure. Falak kuma zan riƙe ta kamar yadda zan riƙe Jalila ko Jidda.
Ba na so in ƙara jin wata magana kuma. Jidda, ku kiyaye, don haka wacce faɗin a can za su zauna. Ban ce ku haɗa girki ba, kowa nashi zai yi. Abin da nake so a samu zaman lafiya a cikin gidana. Kin fi kowa sanin halina, ba na son tashin hankali. A haka ya sa ba mu taɓa samun saɓani ni da ke ba sai yanzu. Don haka ki kiyaye. Jalila, ga ki ɗin wancan faɗin nan, zan yi magana da mai gadi. Ku je ke da Mairo ku tsaya ya gyara. Idan na fita zan sa a kawo kaya a zuba a ciki. Don yau nake so su koma. Murmushi ta yi ta ce, an gama Daddy. Tashi yayi ya ce, Hajjo, ku taso mu je. Fita suka yi suka shiga mota, kasuwa ya nufa da su. Wasu irin zazzafin hawaye suka zaryo a fuskar Zara. Tun da take da Alhaji bai taɓa yi mata ko da tsawa bace bare faɗa, amma yau gashi saboda wasu banzaye yana faɗa mata maganganu. Jidda ta matso kusa da ita ta ce, haba Ummi, me yasa saboda wannan maganar zaki ɗaga hankalinki? Tun da na taso a gidan nan ban taɓa ganin kukanki ba sai yau. Ta ya ma za a yi ina so waɗannan mutane masu kama da aljanu? Wallahi Ummi, kin fi ƙarfin yin kishi da filo. Ki ƙyale su, zaman gidan nan sai ya gagare su. Na so a ce a cikin faɗinmu za su zauna. Wallahi da mun samu masu aiki, amma ba komai, idan sun san wata ba su san wata ba. Jalila ta ce, haba yaya Jidda, da bakin ki kike faɗin wannan magana? Kada ki manta fa su ma mutane ne kamar kowa, kuma ko ba komai duk abin da Daddy ya kawo gidan nan ai ya kamata mu ɗauke shi da daraja. Kuma ai saukan mari ta ji ne ya hana ta karasa maganar da take yi. Zara ta ce, dama ba tun yau ba, na san ba ki da kishi a kaina. Na ɗauka ku ne masu goya min baya a duk halin da nake ciki, amma sai gashi da bakin ki kike faɗin wannan magana. Wallahi idan kina so mu shirya, ki fita a harkan waɗannan mutane. Idan ba haka ba kuma za mu sa ƙafar wando ɗaya da ke. Tashi ta yi ta shiga ɗaki ta ci gaba da kuka. A duniya babu abin da ta tsana kamar kishiya. Sai yanzu take ganin wautar da na rashin mallakin Alhaji. Tuntuni ta biye ma shawarar Karima, gashi nan duk irin kisar da take yi mashi bai hana ta yi mata kishiya ba. Lallai wannan tafiyar ni akai aka yi mawa, kuma na samu tsaraba mai tsoka, amma wallahi duk yadda zan yi matan nan ba za ta daɗe a gidan nan ba. Kafin su dawo har aka gama gyaran faɗinsu, masu kaya suka kawo an saka a ciki, komai ya yi daidai, tun daga labule, kujera, gadaje da kayan kicin, babu abin da ba a sa ba. Ɗakin Falak kaɗai ya isa ya burge ku. Komai na buƙata sai dai aka saka a ciki. Sa'annan direba ya shigo da kayan abinci ya saka a store, ya kulle gidan ya tafi. Sai yamma suka gama siyayyar lefe sosai ya haɗa mata. Ita ma Falak babu abin da bai saya mata ba. Hajjo har kuka ta yi saboda murna. Gidan abokin shi ya wuce da su. A nan ya yi mishi bayanin komai. Matar shi Zainab mace mai kirki, ta tausaya musu sosai. Alhaji ya ce, ina so ku je mu je gurin tallakin domin a bashi ɗinki nan nasu, dan da wuri nake son su. Faruk ya ce, ba komai, ɗauko hijabin ki muje, ni ma in yi rakiya. Abokina, ka ce nan da kwana 5 za ka angwanci. Lallai wannan tafiyar ta yi riba. Sai dai ya kwaɗa su. Sannan Alhaji ya ba shi kuɗin ɗinkin shi, ya ce nan da kwana 2 a zo a karɓa. Kala 5 na amarya, kala 3 na Falak. Zai yi ƙoƙarin ƙara wasu kafin bikin.
Idan ya so sauran zuwa bayan biki sai a zo a karɓa. Godiya sosai suka yi mishi suka tafi. Ba su ne suka koma gida ba sai ƙarfe 7 na dare. Makulli ya amsa gurin direba suka nufi faɗinsu ya buɗe. Mamaki ne ya kama su ganin irin kayan da aka zuba a gidan. Duk da ba baki ba ne a ganin irin kayan, amma sun ji daɗi sosai. Bayan sun zauna, Hajji ta ce, Alhaji, ban san da wani irin baki zan maka godiya ba. Ka gama mana komai a rayuwa, sai dai mu roƙi Allah ya ba mu ikon saka maka da maficin alheri da kai mana. Murmushi ya ce, Hajji, ba sai kin damu, ba sai kin gode min ba, domin kin gama min komai tun da kika amsa za ki aure ni, ni ma Allah ya bani iko kamanta gaskiya a tsakaninku. Abin da nake so da ke, ki kasance mai haƙuri. Ba na son tashin hankali, kuma na san ba ki tashin hankali. Ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani daga gurin Zara. Na sani sarai ba ta da son mutane, shi ya sa ma na aje ku a nan, ko da ba ni da wani faɗin ba zan iya haɗa ku a gida ɗaya ba. Don haka ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da su. Kuma insha Allah bayan biki Falak za ki ci gaba da zuwa makarantar su Jalila. Na san aji ɗaya za a saka ku tun da kin ce a SS2 take, ita ma Jalila haka. Koma kuke so akwai shi a kicin, komai kuke so akwai shi a kicin. Falak, ina so ku ɗauke ni kamar mahaifinki, kada ki ɓoye min damuwarki don Allah, kuma ki zauna da yarana kamar ƴan uwanki. Godiya suka ƙara mishi. Sa'annan ya yi musu sai da safe, ya ce su kulle ƙofar. A ɗaki ya samu Zara kwance kusa da ita, ya je ya jawo ta yana faɗin, haba my love, yau kuma ni ake sharewa haka? Kin san fa ba mu yi haka da ke ba. Don Allah kada ki bari sheɗan ya shiga zuciyarki, ya ɓata mana zaman lafiyar da muke yi na tsawon shekaru da dama. Murmushi ta yi da ta tuna shawarar da Karima ta bata ɗazun. Fuskar ta gama waya ɗazun da ta gama waya. Ta ce, Zara, maza ya lallace ni ne, maza ‘yan lallashi ne. Idan har kina so ki mallaki zuciyar namiji, ko za ki yi mishi asiri, dole sai kin haɗa da biyayya da kuma kisa. Idan ba haka ba, kina zaune wata za ta zo ta ƙwace miki miji. Kawai ki kwantar da hankalinki, a yi biki a gama. Idan ya so da ƙasa ki kore ta, da kisa ki kore ta, amma idan kina tada hankalinki, komai ya faru da ita ke za a ce. Gara ki rungume shi, ta ƙara rungume shi ta yi, ta saka kukan kisa tana faɗin, don Allah Alhaji ka yi haƙuri, na yi nadamar yin maka abin da ban taɓa yi maka ba a rayuwata ba sai yau, kuma a gaban ‘ya'yanka da bakinka. Allah ya sa haka ya zama alheri. Ni dai fata na ka yi adalci a tsakanin. Sosai Dadi ya ji daɗin abin da ta faɗa, dama ya san kishi ne ya sa ta faɗin haka, faɗin abin da ta faɗa ɗazu. Goge mata hawaye idan ta ya ce, na gode sosai matata, Allah ya biya ki, insha Allahu za ki sami mai cika alkawari, ba zan taɓa juya miki baya ba. Ke ma kin san a duk duniya ke ce mace ta farko da na fara so, ke ce uwar yarana, babu abin da zai raba mu. Tashi suka yi, ta raka shi zuwa banɗaki, ya yi wanka, sannan suka kwanta. Washe gari bayan ya shiga sun gaisa da su Hajju, ya nufi gidan kawun shi. A nan ya faɗa mishi abin da ke tafe da shi.
Sosai kawun shi ya ji daɗin maganar shi, don su ma sun gaji da halin matar shi na rashin son mutane. Ya ce ba komai, Allah ya kai mu Asabar ɗin. Amma waye zai zama waliyinta? Ya ce abokina Faruk shi ne yake zai zama waliyinta. Ya ce to Allah ya kai mu, kuma sai ka yi ƙoƙarin riƙe amanar marayu Allah da ka ɗauko. Ya ce insha Allahu kawo. A nan ya yi mishi godiya ya tafi. Ana saura kwana 2 biki, komai ya kankama har ɗinkunansu an kawo, saura waɗanda ba a ɗinka ba. Sosai suka yi kyau a cikin kwanaki da suka yi, ba kamar Falak, kyawunta ya fara fitowa. Jalila kaɗai take shigowa faɗinsu, don ita hakan take so Falak. Ita ma Falak take son Falak, amma Jidda da Zara tun da suka zo ba su ƙara saka su a ido ba. Don Hajjo mace ce wadda ba ta son wulaƙanci, shi yasa ta tsorata da irin abin da Zara ta yi mata. Haka yasa bata ƙara shiga faɗin su ba. Duk yadda Alhaji ya so ta shiga, amma ta ce ita dai tsoro take ji, ya bari bayan biki ta shiga. Sallama ake ta kwaɗawa a cikin falon, da ƙyar Zara ta fito tana yatsuna ta amsa sallama. A hankali ta ce ko fa to fa yau kuma ina Asabe ce a gida, inna Asabe ce a gidanmu. Washe baki ta yi ta ce wallahi babanki ne ya ce kwana 2 baki zo ba, shine ya ce in zo in gan ko lafiya. Zama ta yi ta ce to ke ma inna banda abinki, tun da kuka ji shiru ai kun san lafiya ko, amma kin wani kwaso ƙafa kin taho. Rai inna ya ɓaci don jin maganar Zara, amma da yake ita Allah ya yi ta da shegen kwaɗayi yasa ta ce a yi haƙuri Hajiya. A nan ta sa Mairo ta kawo mata abinci da lemu, zama ta yi tana ta zube tana surutu. Zara ta ce yauwa inna ta, don Allah ki faɗa min abin da ya kamata in yi. Dama ina neman abin yi nake, sai gashi Allah ya kawo ki. Wallahi komawa zan iya kashewa in dai za a fitar min da wannan fulanin a gidana. Murmushi Asabe ta yi a ranta ta ce an zo gurin tun da baki badawa, don Allah yanzu kam lokaci yayi ni ma da zan yi arziki. Wallahi sai na ta tsaki kamar ni. Asabe ta ce dai ki damu, a can Zaria kin san muna da manyan bokaye, don haka akwai ƙawa ta Jeje, tana da wani hasashen boka, ina so bayan biki ki zo mu je gurin shi, ko me kike so za a yi miki. Godiya sosai Zara ta yi ma Asabe, har ta manta da irin abin da take yi mata ɗazu. Zara ta ce yauwa inna ta, ai na san ko da na yi rashin uwa ba zan yi kuka ba tun da inna take, amma dai a nan za ki kwana zuwa gobe, sai in sa direba ya mai da ke ko. Mamaki sosai Asabe ta ji yau ta samu matsayi kwana a gidan Zara. A nan suka ci gaba da hirarsu. A yau Asabar aka ɗaura auren Alhaji Abba da Hajara a kan sadaki ₦30,000. Mutane da yawa sun sami halartar ɗaurin auren. A cikin gidan kuwa babu wanda ya zo ta ɓangaren Zara, daga Karima sai Inna Asabe. Don yanzu sosai Zara take mutunta ta, saboda za ta kawo mata mafita a matsalarta, tare da ƙawarta ta zo wato Jeje. Sun ci sun sha, sun kuma.
Kwashi ganima. Jidda kuwa a lokacin bikin ma bata kwana a gidan ba, tana can gidan ƙawarta Amira. Bayan sun dawo daga fati suka wuce gidansu Amira, a can suka kwana. Jalila ce ita kaɗai Mero mai aikin su suka shiga ɓangaren su Falak suna taya su aiki. Matar Faruk mata zo, sai kuma 'yan uwan Alhaji. Hajju ta yi kyau sosai, idan ka ganta ba za ka ce Hajju da ka sani ba ce. A wata 5 da suka wuce, ita kanta ta san rabonta da farin ciki irin na yau, tunanin mutuwar mijinta. Haka aka yi biki, kowa ya watse, aka bar amarya da ɗiyarta a gida. Jalila ce ita da Falak zaune a ɗakin Falak. Jalila ta ce, wallahi Falak, na so na ƙosa a saki makaranta ta, ni ma in samu abokiyar tafiya, musamman ma Islamiyya, ba ni da ƙawar tafiya. Don yaya Jidda ta daina zuwa, kuma Ummi ta hana ni in faɗa ma Daɗi. Falak ta ce, ai gara kada ki faɗa mishi, addu'a kawai za ki taya ta, kin san kowa da irin tashi kaddara. Jalila ta ce, haɓa Falak, ko kin san jiya ba a gida yaya ta kwana ba, wani irin matuƙar jin baƙin cikin halin da yaya ta sa kanta, wallahi ko sallah ba sosai take yi ba, idan na mata magana ƙarshe zagi ne zai biyo baya. Falak ta ce, tabbas yaya Jidda tana cikin jarabawar Ubangiji, sai dai mu yi ta mata addu'a Allah ya shirye ta, kuma kada ki bari Daɗi ya fara jin maganar ta a bakinki, tunda kin san abin da Ummi ta ce. Jalila ta ce, na gode Falak, bara in tafi kada Ummi ta neme ni. Zaune suke gaba ɗayansu a falo. Alhaji Zara tana zaune a kusa da shi, ba ƙaramin ɗauriya ta yi ba wajen ɓoye damuwar da ke zuciyarta. Hajjo ko gaba ɗaya tsoro ya hana ta sakewa, ta ƙosa ta koma part ɗinta. Alhaji ya yi gyaran murya ya ce, alhamdulillah, alhamdulillahi, Allah ya nuna mana wannan ranar da muke fatan zuwanta. Zara, ta kanki zan fara, ke ce babba, ina son dan Allah kamar yadda na san ki ba ki da fitina a cikin gidan nan, haka nake so ki ci gaba da zama a yadda na san ki. Ku haɗa kanku, ki ɗauki Hajjo tamkar ƙanwarki, kuma ki riƙe Falak tamkar Jidda ko Jalila. Abin son ku bari wasu su zo su samu damar tarwatsa farin ciki da muka gina shekara da shekaru a cikin gidan nan. Allah ya baki haƙuri akan wanda kika yi. Ban yi auren nan don ba na son ki ba, ko kuma da niyyar in wulaƙanta ki ba. Na yi ne domin ina buƙatar haka, kuma don in raya sunnan manzanmu. Ke ma Hajjo, ina so ki saki jikinki a cikin gidan nan, ki ɗauki Zara kamar 'yar uwarki da 'ya'yanta a matsayin naki. Ba na son wata fitina. Duk abin da baki gane ba a na cikin gidan nan, za ki iya samun Zara ki tambaye ta, ko kuma ni ki tambaye ni. Maganar girki kuma dama na faɗa muku, kowa nata za ta rinƙa yi. Hajjo, idan kina buƙatar mai aiki, Zara ki sa Mero ta samo mata, ko kuma idan za ta iya ta riƙa yi muku ko biyu. Ko ya kika ce Hajjo? A'a, ba komai Alhaji. Ai aikin ma ba wani mai yawa ba ne, zan iya yin ni ɗaya. Ta ci gaba da yi ma ummin su Jalila. Idan ina buƙatar wani abu zan sa Mero ta yi min. Zara ta ce, haba Alhaji, ai ba sai ana ƙara kawo mu wata mai aiki ba, Mairo ma ta ishe mu. Fata na Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma Hajjo, don Allah ki yi haƙuri da abin da na yi muku farkon zuwanku, sharri shaiɗan ne. Hajjo ta ce, la, ai babu komai, Murmushin jin daɗi Alhaji ya ce, "To Zara, ya kike gani za a yi gurin raba girki?" Zara ta ce, "Bayan ka gama kwana 3, ina ganin mun yi kwana 2 ko Hajji?" "Eh, duk yadda kika ce yayi hakan." Alhaji ya ce, "To Allah ya bani ikon kwatanta adalci a tsakaninmu. Bara mu je mu kwanta, na gan dare yayi." Tashi Hajji ta yi mata sai da safe. Ta wuce. Jawo Zara yayi ya rungume, ya rungume. Ƙwallon da take ɓoyewa waje ta zubo. Saurin kifa kanta ta yi bisa kirjinsa. Ƙara rungume ta yi yana lallashinta. Da ƙyar ya samu ta bar shi ya tafi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cike da kwanciyar hankali. An saka Falak makarantar su Jalila, inda aka sa ta ajin su Jalila SS2. A lokacin su Jidda suna shirin gamawa. Sosai take gane karatun dama Falak ba dai ƙoƙari ba. Cikin lokaci kaɗan ta zama zakaran aji, hatta da malamai sun santa. Babu abin da ke haɗa ta da Jidda, dan ba ƙaramin tsanar ta Jidda ta yi ba saboda kyan da take da shi. Ko magana ta yi mata ba ta amsawa. A makaranta idan aka je ɗaukar su, tarin ka faɗa ma kawayenta ga agola gidansu nan, ga agola gidansu nan. Abin yana matuƙar damun Falak. Kullum sai dai Jalila ta riƙa ba ta haƙuri. Duk irin cin mutunci da Jidda take yi mata ba ta taɓa faɗa ma ummanta ba, saboda ta san ummanta da saurin damuwa. Zaman gidansu Zara zama ne na isa, domin baka taɓa gane Zara ba ta son Hajji, duk da ba wani shiga ɗin juna suke sosai ba, amma tana nuna mata so, kuma Alhaji yana iya ƙoƙarin shi a kansu. Babu abin da suka nema suka rasa. Duk irin kuɗin da yake ba su Hajji ba ta siyan komai, saboda a cewarta babu abin da suke buƙata. Haka ya sa ta roƙi Alhaji da suka je ta duba account ɗin Falak, tana so a yi mata ATM. Sa'annan ta ci gaba da ajiyar kuɗi a ciki. Tare suka yi aka yi mata komai. Sa'annan ta saka dukkan kuɗin da ta samu a bikin da kuma wanda yake ba su. Bayan wata ɗaya da bikin su, Hajji ta fara laulayi, zazzaɓi mai zafi take yi. Hakan ya sa Alhaji ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Suna zuwa awon farko aka ce tana da shigar ciki na sati 3. Murna a gurin Alhaji kamar ba a taɓa yi mishi haihuwa ba. Bayan sun dawo gida ya wuce part ɗin Zara. A nan yake faɗa mata cikin Hajji. Da ƙyar Zara ta daidaita kanta saboda wata irin faɗuwar gaba ce ta zo mata. Jin Hajjo tana da ciki, murmushi ta yi ta ce, "Kai, amma na ji daɗi. Ai gara mu ƙara samun yara a gidan nan. Amma waɗannan 'yan matan da sun yi aure shi kenan, gidan zai koma shiru." Alhaji ya ce, "Wallahi kuwa, Allah dai ya sa ta haifi mana aboki." Duk murmushi fuskarta ya ɗauke. Shi ma bai ma kula da yanayin da ta shiga ba. Haka ya yi ta zuba. Daga ƙarshe ya koma fatin Hajji. Wata irin zufa take ta keto mata. Ɗaki ta shiga, ta rasa abin yi, kawai ta saka kuka. Lallai namiji ba abin riko ba ne. Wai yau Alhaji da kanshi yake maganar haifa mishi yaro, wato saboda ya ga ni ban haifa mishi ba. Wallahi dole gobe in je Zaria. Na daina kai ma Karima kuka na, dan na gan idan na biya mata za ta kai ni ta baro ni. Yanzu lokacin kisa da biyayya sun ƙare, dole sai boka ya shigo cikin al'amarin nan. Allah ya kai mu gobe da safe. Washe gari da sassafe ko abinci Zara kasa ce ta yi. Haka su Jalila suka gama shiri suka yi mata sallama. Ta ce musu za ta je Zaria, ƙilla mata kwana. Sukan su sun yi mamaki jin Kalmar zuwa Zaria a bakin ummansu, kuma ma har maganar kwana take yi. Gani kamar suna yi mata wani kallo ya sa ta ce musu inna ce ba ta da lafiya. Suka ce Allah ya ba ta lafiya, idan kin je ki duba ta. Sai gurin ƙarfe 9 Alhaji ya shigo. A lokacin Zara har ta shirya, jiran shi kawai take yi. Sa'annan Alhaji bai ma hana zuwa unguwa ba ne, shi yasa bata damu da sai yanzu za ta faɗa mishi ba. Bayan sun gaisa ya ce wai ni Zara ina zuwa na gan kin fito da jaka da gyale. Murmushi ta yi ta ce jiya bayan ka fita aka mun waya daga gida cewar inda ba ta da lafiya. To ganin dare ya yi shi ya sa ban faɗa maka yau zan je ba. Asha, me ya same ta? Ta ce gaskiya ba su faɗa min abin da ke damunta ba, amma idan na je zan je, sai dai gobe nake so na dawo. Mamaki ne ya kama Alhaji sai da ya ɓoye shi don ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ji za ta kwana a gidansu. A cewar shi illa ta fara canza halinta ne. Shi kenan babu damuwa, Allah ya kiyaye hanya. Kin ga akwai inda zan je, ai da mun tafi tare. Amma idan na samu lokaci zan je in duba ta. Zara ta ce ai ba komai, idan na je ma ya wadatar, zan haɗa ku a waya. Ya ji ya jikin Hajjin? Murmushi ya ce jikinta da sauƙi. Jikinta da sauƙi ai ta sha magunguna. Ɗaki ya shiga ya ɗauko mata kuɗi ₦100,000, ya ce ta riƙe su a hannunta ko za a nemi wani abu. Godiya ta yi miki ya wuce ya fita. Ta ce ga ta nan zuwa ta duba Hajji. Mairo ta kwala ma kira kasancewar a nan take kwana. Dan dattijuwar ce. Bayan ta zo ta faɗa mata za ta je gida sai gobe za ta dawo. Ita kanta Mairo ta yi mamaki, duk abin da za su buƙata ta bata, sa'annan ta wuce faɗin Hajji. Bayan ta duba ta, ta tashi za ta tafi. Hajji ta shiga ɗaki ta ɗibo sabulun wanka da na wanki masu yawa ta ce a kai ma inna. Godiya Zara ta yi mata, sa'annan ta fita a ranta tana faɗi a banza wallahi babu abin da zai sa ni ji tausayin ki. Haka nan daga zuwanki ke da wacce shegiyar agolar taki kuna so ku mallake min miji. Murna duk ta cika inna da baban Zara ganin yau Zara ce a gidansu kuma har ma za ta kwana. Inna ta ce malam ai ya kamata ka koma kasuwa haka nan ka zo ka tsaya a cikin mu kamar mace jiki na rawa. Ya ce wai da zama zan yi mu gaisa da Zara ta tun da ta zo ai yau babu batun kasuwa. Kuma Zara ta ce baba ka je kawai ai ina nan kwana zan kwana yanzu kawai inda zan je. Inna ta ce idan ma ka zauna me za ka bata? Ya ce shi kenan to sai kun dawo. Haka ya fita inna tana jin shi da harara a baya. Abin da ba ku sani ba, Asabe ta tada da mallake baban Zara. Dama kuma ta hanyar asiri ta shigo gidan, don Asabe muguwar 'yar tasha ce, don ba a ɗakin Zariya ba, ba a cikin Zaria take ba, yawon iskancinta ne ya kawo ta Zaria har ta haɗu da baban Zara. Ƙawarta ce ta tsaya mata har ta aure shi, kuma ta yi sanadiyar mutuwar uwar Zara, ta mallake shi take zaune a gidan. Ko Zara ta rasa yadda za ta yi da ita ne shi yasa take zaune da ita. Da yake ta iya kisa, hakan ya sa mutanen garin suke ganin ta kamar ta kirki. Ganin Zara ta auri mai kuɗi ya sa Saduda ta mai da kanta sakare a gurinta saboda ita ma ta yagi rabanta. Sai gashi Allah ya kawo mata hanyar sauƙi, ba za ta ci kuɗinta a ruwan sanyi. Bayan Zara ta bata sabulan da Hajju ta bata a kawo mata, Asabe ta ce kin ga irin kisar tata ko? Ina nan da ke idan Alhaji ya zo sai ta faɗa mishi abin da ta ba da aka kawo min. Tashi mu je gidan Dije, wannan ba zai sa mu ƙyale ta ba. Alhaji ba zai ƙara haihuwa da kowa ba sai dai ke. Murmushin jin daɗi Zara ta yi ta ce shi yasa nake son ki inna ta. Yauwa ga waya ma na taho miki da ita, na saka miki layi a ciki saboda idan ina son wani abu ba sai na taso na zo ba. Ba na son Alhaji ya fara zargin wani abu tunda ya san ba zuwa nake yi sosai ba. Asabe ta ce dama Hajiya tunda kina da mu a gari ai kin wuce ki je gurin boka da kanki, ai sai dai ki ba mu umarni mu yi. Godiya ta yi mata, sa'annan suka wuce suka nufi gidan Dije. Daga can suka wuce gurin boka. Dama Dije ba miji gare ta ba. A bakin bubbukar bokan Dije ta ce su jira ta ta shiga, akwai maganar da za su yi da shi. Kashe ma Asabe ido ta yi, sa'annan ta shiga. Da yake boka nata ne, a nan ta yi mishi bayanin abin da take so ya caji Zara da kuma kanshi idan ta bayar da abin da za su ɗauka ita da Asabe. Fita ta yi suka shigo tare. Bayan Zara ta gama yi mishi bayani, boka ya yi dariya ya ce ciki kike so a lalata ko kuma a kashe ta? Gaba ɗaya fidda ido ta yi ta ce boka ba zan iya kashe mutum ba, kawai a lalata cikin, idan ya so daga baya da kaina na san yadda za mu yi in kore ta. Boka ya ce aikin ki yana da tsada, amma saboda waɗannan zan yi miki sauƙi. Zara ta ce boka kuɗi ba damuwa ta ba ne, koma nawa zan biya idan za a cire cikin. Idan za a cire cikin idan za a cire cikin, boka ya ce ki je can ki ɗaga wancan kwan ki saka 150,000. Tashi ta yi jiki na rawa, ta ciro kuɗin ta saka. Wata diyar roba ya ɗauka a hannun shi ya sa a bisa cikinta, ya riga wasu surutai yana murza cikin. Wata ƙara suka je an yi. Zara ta kama Asabe ta riƙe. Aje niyyar roban yayi ya ce matsalan ki gani. Wata ƙwarya mai ruwa a ciki ya ɗauko. Nan take hoton Hajiya Hajju ya fito tana kwance sai juyi take yi a ƙasa, ƙafafunta kuma jini yana fita. Boka ya ce cikin ne yake fita, an gama da wannan matsala, sai na ƙara ganin ki. Tashi suka yi suna mashi godiya za su fita. Boka ya ce Dije ke ki tsaya. Bayan sun fita, boka ya ce gaskiya Dije kun kawo min matan da zan ci kuɗi kuma kun ci lallai bayan ba yanzu zan sallame wannan matar ba sai mun ci kuɗinta sosai. Kuɗin ya ɗauka ya ɗauki 800,000 ya ba su 700,000. Godiya Dije ta yi mishi ta ce sai mun sake dawowa.